Kada kasuwancinka da neman kuɗinka ya hana ka neman ilimi, ilimin nan ko na addini ne ko na boko. Kada kasuwancinka ya hana ka samun lokacin da za ka dinga tilawan Alƙur'ani. Kada kasuwancinka ya hana ka lokacin da za ka dinga zuwa majalisi wurin ɗaukan karatu ko jin wa'azi ko nasihohi. Kada kasuwancinka da neman kuɗinka ya hana ka zuwa wurin ba wa matanka lokaci. Kada kasuwancinka da neman kuɗinka ya hana ka samun lokaci ma iyalanka da yaranka. Kada kasuwancinka ya hana ka hutawa. Kada kasuwancinka da neman kuɗinka ya hana ka sakin jiki ka more rayuwa. Kada kasuwancinka da neman kuɗinka ya hana ka fita sallah. Waɗannan wasu abubuwa ne da da yawa mutane sukan gafala, sukan shagala, su manta da su a yayin da suka mai da hankalinsu akan kuɗi. To ka sani cewa zafin nema baya kawo samu, in ji Bahaushe. To haka ne, idan ka zamana kana da tsari a rayuwanka, to kowanne za ka sa shi a gurbin shi, kuma kowanne ka san ga lokacin shi, kuma kowanne za ka ba shi haƙƙin shi, ka fitar mishi da lokacin shi. Me yasa ka zama namiji ne? Me yasa ake ce maka namiji? Saboda an san kana da jarumta, kana da ƙwazo, kana da himman da za ka iya yi ma kanka tsari. To ka tafi a haka. Da aka ce ma namiji, to ka nuna cewa kai namijin ne, ka ba kowa haƙƙinsa, matanka, ‘ya'yanka, kai kanka ka ba kanka haƙƙinka. Wannan shi ne shawarata a yau. Ka sani cewa aiki shi ne mafita, ba yawan surutu ba. Wassalamu alaikum.